Wanda kadai in ka ɗauki kowane ɗaya daga cikin su nan, aiki ne on its own, wanda akalla ba ƙasar ba, inda har ka samu aiki mai kyau da shi, ka iya samun daga ₦50,000 zuwa ₦100,000 a wata.
Assalamu alaikum warahmatullah masu kallon mu. A halin yanzu muna tare da ɗaya daga cikin stakeholders, wato masu ruwa da tsaki a wannan taro da ake yi a yau na Digital Fair, wanda ƙungiya ta wato Adan da haɗin gwiwa da Blue Sapphire Hub suka shirya. A halin yanzu za mu tattauna da shi domin mu ji batutuwa masu muhimmanci game da wannan taro. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa
Za mu so mu ji sunan malam da farko.
Okay, to sunana Nasir Muhammad Awal. I'm a community manager kuma ecosystem builder.
Na'am. So, za ka ɗan mana bayani a taƙaice a dangane da wannan taro, wa suwa suka shirya shi?
Okay. So kamar yadda kake gani dai, wannan taro ya samo asali ne tun daga Blue Sapphire Hub in partnership with UK Developments. So makasudin wannan taron shine is that to bring mutane wanda suke da innovative solution, wanda suke da idea, wanda idean su already tana existing.
Wato mutane waɗanda suke da wani tunani na ƙirƙira ko kuma sun yi tunani akan wani sabon abu da suke so su samar. Na'am.
So sun samar da wannan mafitan, so shine ake son a samar ma mutane hanya mafi sauki da su wayar da kansu da a wayar musu kuma da kai ta hanyar digital, wato ainihin wayannan harkoki na kirkira da muke da su na wayoyi na zamani, internet da dai sauransu hakan nan.
Idan na fahimta, kamar abin da ya shafi iya harkan wato wayoyi da kuma harkar sadarwa ta ci ga fasahar tattalin arziki ta sadarwa ta gaba ɗaya. A nan ɓangaren kuke da ruwa da tsaki.
Yawwa, eh, abinda ake nufi a nan shine, a taƙaice shine haɗo kan wayannan solutions ɗin waje ɗaya domin a ba su wani kirkira ko kuma a ba su wani horo na musamman yadda zai sa su ƙara inganta kasuwancinsu ta hanyoyin internet, ta hanyoyin social media platform da ake da su, ta hanyoyin connection da ake da su na technology da kuma yau da kullum.
Na'am. A wannan taro da ake gabatar gudanarwa a yau, kamar wane batutuwa aka mai da hankali akan su wajen wayar da kan masu wannan fasaha ta ƙirƙira?
To, na ɗaya daga cikin batutuwa shine ana son a ƙarfafa wa mata gwiwa wajen ganin sun yi amfani da damammakin da suke da su. Ka ɗauki yanzu macen da take da aure, take da yara da sauransu, wanda za ta iya amfani da wannan ƙirƙira da wannan skills da take da shi, wato ainihin wannan ilimi, don ganin ta samu kuɗaɗen hanyoyin shiga da sauransu. Ba wai kaɗai kanta ba kaɗai, za ta iya taimakawa mutane suke within da ita, kama daga mijinta, 'ya'yanta da sauransu. Wannan hanya ne mafi sauƙi wajen haɓaka harkokin yau da kullum da tattalin arzikin ƙasa. Shi yasa gwamnati da kuma mutane wanda suke harkokin tech suke ganin cewa wannan hanya ne mafi sauƙi wajen taimakon mata da kuma mutane wanda suke da mission ko vision da suke son su yi pursuing wannan goals ɗin gaba ɗaya.
Na'am. Baya ga irin wannan taron wayar da kai da kuke shiryawa ga matasa masu fasaha, a wani irin kuma shirye-shirye kuke yi da domin ganin cewa kun ciyar da rayuwar matasan Najeriya gaba?
To, magana ta gaskiya shine yanzu dai mun zo ne lokaci ne wanda yake ba kowa ake son ya wato ainihin ya leveraging akan wayannan ayyukan na gwamnati ba. Ba ana cewa ba a samu bane, ana iya samu. Amma abin da ake nuna wa matasa shine kullum su ƙara buɗe hankalinsu da tunaninsu ganin sun koyi wani abu sabo da sauransu. So muna events daban-daban, wannan na ɗaya daga cikin shi, kuma wannan community fair ɗin wanda ya tattaro mutane. Sannan akwai irin su Slack, akwai irin su Ideas Program. Idea Program wani platform ne wanda aka ba wa mutane dama a zo a koya musu content creation, wanda a content creation gundarin kalmar kenan akwai abun da shafi irin su videography, voice over, graphic design, a lot of them, wanda kadai in ka ɗauki kowane ɗaya daga cikin su nan, aiki ne on its own, wanda akalla ba ƙasar ba, inda har ka samu aiki mai kyau da shi, ka iya samun daga ₦50,000 zuwa ₦100,000 a wata. Kaga ko
Masha Allah, wato idan mutum ya koyi wannan fasahun da kuke koyarwa da wannan dabarbarun dogaro da kai, zai iya samu ya iya dogara da kansa ba tare da ya dogara da sai gwamnati ta mai ba. Musamman duba da irin ƙalubale na irin yawan da rashin aikin yi da yake tsamari a ƙasar.
Yawwa, wannan haka yake.
Na masha Allah, kamar wanda yake da bai san wannan program ɗin ba a da, sai yanzu yake jin labari, ta wace hanya zai iya samun dama shi ma ya shigo ciki domin a dama da shi?
Ok, wannan hanya mafi sauki kenan, saboda kaga ko kusan kowane lokaci idan ka duba za ka ganin mutanen mu suna social media. So muna kowane platform, Facebook, Instagram da Twitter da LinkedIn da dai sauransu hakan nan. So mutanen mu za su fi samun hanya mafi sauki da su shiga. Ba wani abu bane, wannan abu ne wanda ke na kowa da kowa. Kawai registration za ka yi, sannan ka registration za ka ringa samun update through mail, Through wa'annan social media platform ɗin da sanin wa'annan sababbin ko kuma wa'annan mediums da muke amfani da su na enlighten mutane da sauransu nan, da digital fair ɗin da ideas ɗin da Slack program da sauransu.
Wato in dai mutum ya shiga yayi following ɗin ku, ma'ana yana bibiyar ku, zai dinga ganin lokacin da ku ringa ɗora abubuwa nan waɗanda za a gudanar, domin shi ma ya samu damar shiga wannan ayyuka.
Janyo wasu su ma su amfana da wannan alherai da ake ta ƙoƙarin.
Na'am, wato kamar shi Blue Sapphire Hub, wanda shine wanda kusan suka shirya wannan abun. Wato idan mutum yana so, zai iya zuwa pejin su kenan a social media domin ya samu damar ganin abubuwan da suke wallafawa.
So daga lokacin da mutum ya fara following, zai samu dukkan wasu bayanai da yake buƙata ya samu, kama daga sababbin programs ɗin da kuma initiatives ɗin da kuma wasu overview, wasu abubuwa wanda ake yi nan gaba, wanda mutum zai so ya ƙara shiga ya samu wannan abubuwan da sauransu. Kuma in ka duba ga mutanen mu, kowa na online, so zai wahala in dai baka gama a Facebook, ga gama Instagram, in ba gama Instagram ba, za a gama a TikTok ko kuma wani other platform da mutum yake ciki. To meanwhile, that's where kowa da kowa zai shigo cikin wannan.
Wato kun baza komar ku a kowane kafar sadarwa.
Yawwa, kowanne in ka je ka sa Blue Sapphire za ka iya ganin mu insha Allah.
To masha Allah, muna godiya sosai da wannan dama da ka bamu na tattaunawa. Allah ya taimaka. Masha Allah.